Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje yau kuɗuban mu ta ɗan yi tsayi, amma abin da take magana a kai shine wani muhimmin abu wanda ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, addinun nasiha. Shi wannan addinin nasiha ne, nasiha wa Allah ka bi abin da yake so, nasiha wa manzon Allah ka bi manzon Allah, nasiha wa shugabanni ka nuna musu alkhairin da zai kuɓutar da su gaba ga Allah ranar tashin kiyama, nasiha wa 'yan uwanka musulmai ka gaya musu gaskiya, ga abin da zai cutar da su su guje su, ga abin da zai amfanar da su su ma su yi amfani da shi. 'Yan uwa, kuɗubar mu ta yau ta yi magana akan wani abu muhimmi wanda Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Daga cikin sifa na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna umarni da kyakkyawan aiki, muna hani da mummunan aiki saboda imanin mu da Allah. Sannan manzon Allah yana cewa hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Wanda ya ga abu mara kyau, inji manzon Allah, ya ce ya canza shi fa bi lisanihi, da harcensa, wa in lam yastati fa bi yadihi, falyughayyirhu bi yadihi, ya canza da hannunsa. In ba za ka iya kawar da sharri da hannunka ba, ka kawar da shi da harcenka. In ba za ka kawar da shi da harcenka ba, ka kawar da shi da zuciyanka. Manzo Allah ya ce wannan shine mafi raunin imani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisin da al-Imam Ibn Hibban ya rawaito mana da isnadinsa zuwa kan Abu Huraira, ya ce Yahudu sun rabu ƙungiyoyi ƙungiyoyi har kashi 71. Manzo Allah ya ce Nasara sun rabu ƙungiyoyi ƙungiyoyi har kashi 72. Ya ce wannan al'ummar tawa za su rabu ƙungiyoyi ƙungiyoyi har kashi 73, amma dukkansu suna wuta sai wanda suke kan abin da ni nake kai, ni da sahabbai na a yau, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka aka samu firƙoƙi da yawa a cikin musulunci kowanne, amma daga cikin firƙoƙin nan waɗanda suke kan abin da manzon Allah yake kai su ne waɗanda suke san Annabi Muhammadu, suke bin Annabi Muhammadu, suke girmama Annabi Muhammadu. Ba a jin cikas ko na ƙasu ko taɓa tawayan daraja ko taɓa darajan Annabi ko tawaye haƙƙin manzon Allah a bakinsu. To Allah ya jarrabe mu, wannan a mazaunin nasiha ne za mu yi wa kanmu da mu da ku da kuma waɗanda suke cikin wannan abin su lura su dawo, mu dawo da hankalinmu jikinmu. Musulmai yau mun samu kanmu cikin wani irin hali, cikin ruɗu, cikin fitina. Dukkan wani ci baya in kana neman shi, in ka shigo ƙasashen musulmai zaka samu wannan ci baya ɗin. Dukkan wani rashin ci gaba in ka shigo yankin musulmai zaka samu wannan rashin ci gaban. Me yake damun mu? Mu muke da Alƙur'ani, mu muke da Annabi Muhammadu, mu muke da sunnar manzon Allah, amma me yasa kullum a cikin ci baya ake? In ka duba kashe-kashe, har ana kiran mu ana cewa yanzu akwai abin da ake kiran shi a duniya ma zaka ji ana maganar Islamophobia. Ma'ana kamar wani ciwo ne na musulmai, duk yanda musulmi yake ana kallon sa a mazaunin ɗan ta'adda. Akwai gari da a Turai an je za a buɗe masallaci, ana murnan musulmai sun samu masallaci a garin. 'Yan jarida suka yi dafifi suka taru, sai ana kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Daga nesa 'yan jaridan sai suna miƙa sifikan su haka wai ya ɗauki kiran sallah, in ya ce Allahu akbar sai su gudu su yi baya, sai su ƙara dawowa, saboda a tunaninsu an shuka musu duk lokacin da musulmi ya ce Allahu akbar yana so ya tada bom ne, ko duk lokacin da musulmi ya ce Allahu akbar burinsa ya yanka wani ne. Kuma mu ɗin nan ba baƙin abun ba ne a cikin ƙasan mu nan, mun gani da bidiyo da komai. Ga mutum za a ajiye shi a bakin kan gada yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a kwantar da shi a yi masa yankan rago, mai masa shi yana la ilaha illallah, mai yanka shi yana Allahu akbar, ya kashe mushriki ya jefa shi cikin ruwa. A ƙasar nan an yaka. An shigo cikin masallaci ana sallah, Allahu akbar, wani ya dasa bom ya tashi, ya daga ya ce Allahu akbar, bom ya tashi. To ƴan uwa, mu dawo da hankalin mu jikin mu. Haka kawai wannan virus din ya shiga cikin mu. Addinin da ya zamanto mana rahama, manzo Allah ana ce masa, Allah yana ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dan ka zamanto rahama wa talikai, ka zamanto rahama wa bayi, ka zamanto rahama wa kowa da kowa. To daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da aka samu ƴan uwa, akwai ɗaya wannan ƙungiya ta cutar da musulmai ƙarara. Wannan ƙungiya ana kiranta da firƙan wahabiyya. Wallahi wannan, wallahi wallahi ba muna yi dan mu ci mutuncin kowa ba, muna faɗa dan kai in kana ciki ga tsira, mu ma mu tsira. Dukkan ci baya da kuka ga musulmai sun samu a yau.
To in kun je kuka ga guri ana kashe-kashe, ana dasa bama-bamai, ana tada hankali, ala izala dai da muke ji su yi haƙuri, su ne. In sun tashi zaka ji wani lokaci sun ce su ne ansarus sunna, wani lokaci su ce maka su ne wahabiyya, wani lokaci su kira kansu da asaruriya, wani lokaci su kira kansu da madakhila, wani lokaci su kira kansu da taliban, wani lokaci su kira kansu da alqaida. A wani gari irin abin da ya shafi Somaliya kaji suna kiran kansu da ashabab, wani guri a kira su da aljamiya. A nan ƙasan mu yankin gabas zaka ji ana kiransu da Boko Haram da sunaye iri-iri. Waɗannan ƙungiyoyin suna nan. Wajibi ne muna faɗa wannan a mazaunin sauƙe nauyi. Dukkan musulmi ya dawo da hankalinsa jikinsa. In ka ji wannan tafiyan, wallahi tallahi kar ka jefa kanka a ciki. Kar ka jefa kanka a ciki, zaka jefa kanka cikin warɗa, zaka jefa kanka cikin musifa. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da suke ɗaga tutansu da shi guda biyu na ƙarya shine za su ce adda'awatu bil kitabi was sunna. Mu muna kira ne akan alqur'ani da sunnar Manzon Allah, haka suke ɗagawa. Qur'ani, sunnar Manzon Allah. To za ku ji hadisai. Hatta wannan abun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bari ba sai da yi mana bayani. Malamin su wanda ake nisabta su da shi, shi Ibnu Abdul Wahhab, wanda shine ya zo daga baya baya, mutum ne wanda mahaifinsa sunan shi Abdul Wahhab. Za ku ji ana cewa Muhammadu dan Abdul Wahhab. Mutum ne wanda mahaifinsa ya zaunar da shi, gashi nan a littattafai karara ya masa faɗa cewa abin da kake kai ba daidai ba ne, ya kamata ka daina wannan da'awa na kafirta musulmai, na mushrikantar da su. Yana ɗaya daga cikin yadda zaka gane su kullum ba su zaman lafiya da musulmai, ba su zaman lafiya da musulmai. In sun kalli yan ɗariƙa, mushrikai arna. In sun kalli yan shi'a, mushrikai arna. In sun kalli kaza, duk wanda suka gani in dai baka cikin su kai mushriki ne, kai arne ne. To shi ma dan Abdul Wahab abin da mahaifinsa ya tsoratar da shi kenan. Akwai wansa sunan shi Sulaiman. Sulaiman ɗin nan hatta littafi ya rubuta yana bayanin wato irin illan da Ibnu Abdul Wahab ya yi wa mutane, yana raddi, yana cewa gashi yayansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, yana ma mutane bayanin cewa ku guji wannan, ba alkhairi a cikinsa. Da'awarsa ta kai ta shiga ƙauyuka, akan fito da mutum ya yi sallah daga masallacin juma'a in baya kan wannan aƙidansa sa wuƙa su yanka shi. Wannan yana rubuce a cikin littattafai. Abubuwa yana nan daga kuma cikin simarsu shine wanda aka ƙara gane su ba su ganin girman manzon Allah. Duk darajar annabi in zaka faɗa sai sun ja. Annabi ya ga Allah, ƙarya ne, za su ce maka bai gani ba. Annabi ya san gaibu, ƙarya ne, bai san gaibu ba. Komai na annabi ka faɗa, annabi ba mutum ne irin ka ba, ƙarya ne, mutum ne kamar ni, haka suke faɗa. Annabi yana da albarka, ƙarya ne, bai da albarka. Iyayen annabi yan aljanna ne, ƙarya ne, iyayensa ba yan aljanna ba ne. Annabi a al'adansa baya fitsari a tsaye, ƙarya ne, a tsaye yake yi. Duka ka je ka bi za ka ga maganan su akan haka suke tafiya. Wannan tahziri ne da jawo hankali ƴan uwa musulmi. Bala'inmu da musifanmu yana cikin wannan ƙungiya. Idan mutum ya ji kiran da Allah ya yi masa da manzo Allah suka yi masa, shikenan ya kuɓuta. In kuma ya ga zai bi su, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qazafuhu fiha. Abinda zai baku mamaki a kuduban mu ta biyu a gurguje, wasu hadisai waɗanda wannan hadisan yau idan da misali ni dan ɗariƙa na ɗauko Jawahirul Ma'ani na ce maka Shehu Tijjani ne ya ce ka bi shi ba, ko baka yi laifi ba. Dama ba wanda aka ce maka dole he ka bi Shehu Tijjani. In na ce maka Shehu Ibrahim ya ce, ni ne na yadda da Shehu Tijjani, na yadda da Shehu Ibrahim. Kaga dama kai in baka yadda da su ba ka ce ba za ka bi su ba, baka kuma yi laifi a guri na ba, matuƙar ba za ka yi cin mutunci ba. Ba ce maka dole dama sai ka bi Shehu Tijjani ka bi Shehu Ibrahim ba. Amma yanda gizo yake saƙa, Annabi Muhammadu shi kuma dole ne ka bi shi ko ba dole ba ne ka bi shi? Zaka ga dole ne ka ba Annabi Muhammadu, ba haka ba ne? To bari ku ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce. Hadisin al-Imam al-Bukhari, manzon Allah ya ce ƙarshen zamani za a samu wasu mutane hudatha'ul athnani, masu ƙananun shekaru. Masu ƙananun shekaru, ka lura da aglabiyyar sahiƙa na wahabiyya. Sai yasa za ku ga na ƙasa yana tsinewa na sama, na sama yana tsinewa na sama da shi. Tafiyan duk cikin ta babu albarka. Yau yau yaro zai taso a cikin su, yau yau zai fara zagin shugabanninsu saboda ba albarka a ciki. Manzo Allah ya ce huda saul asnani sufaha'ul ahlami, masu wauta a tunani, suna da wauta a tunani. In ba wauta a tunani ba, yanzu ku duba kadiyar da take faruwa kwanan nan. Yaushe za ka zo kai baka yadda a kalli kanka a ce maka da kwarkwata ba, kana ɗaukan kanka kai mai tsafta ne, amma ka kalli manzon Allah ka ce manzon Allah yana da kwarkwata a kansa? In ba wabiya ba, in ba su faru alami ba, ya za a samu haka? Yaushe za ka yadda kai ɗin nan waye a cikin ku zai iya zuwa gidan kanwan mahaifiyarsa Sai ya je kawai sai ya kwanta akan cinyanta, sai ta tace masa kai. Kanwan mahaifiyansa kaga dai ba za ka aure ta ba, amma sai ka kwanta akan cinyanta ta tace maka kai, ta yi maka abinci ka sha, mutane su shigo su ganka kana kwance akan cinyan kanwan mahaifiyanka. Wannan ya dace da muru'a da al'ada? To amma suna iya gaya wa annabi, ai annabi ya tafi gidan Ummu Harami ya kwanta akan cinyanta. Manzo Allah fa. Duka wannan sufahaul ahlami, wauta a tunani, maida shi'ar ta yanda aka ga an maida mutum ba ƙauye, an maida addini ya zamanto wani sil'a. Mutum kawai sai dai ya guntula kafan wando ya cika gemu, sai ka fita a wannan siffan kake mumini. In juwa wa ya faɗi haka? Ku maida mutane su zamanto ƙauyawa fitik, sufahawul ahlami, masu wauta a tunani. Manzo Allah ya ce to daga cikin sufan su ya quluna min khairi qawlil bariya. Duk yanda zaka ji daga cikin sufan su, annabi ya ce ka gane su, duk yanda su zauna. Ai mu wallahi sunna muke bi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min qauli khairil bariya. Manzon Allah ne yake faɗa cikin sahihul Bukhari, ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Shehu Ibrahim ba, annabi ne yake faɗa min qauli khairil bariya. Manzo Allah ya ce to bari in gaya muku, kar ku ga suna cewa sunna, suna abu sunna. Manzo Allah ya ce yamruquna minal Islami kama yamruqu sahamu minar ramiya. Suna fita daga musulunci kamar yadda in ka ja kifiya a jikin baka ka harba ta ta fita. Manzo Allah ya ce haka suke fita a cikin musulunci. Annabi ya ce la yujawizu imanuhum taraqiyahum, imanin su baya shige makogaran su, iya makogara ne. Manzo Allah ya ce fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, sune khawarij. Yace in Allah ya baku dama kuka zamanto kun mulki duniya a ƙarƙashin shugaba, duk yanda kuka gansu ku kashe su, inji annabi. Yace fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawmal qiyama, wanda ya kashe su ma yana da lada. Ba ana nufin kuma gaje ka ɗauki, tunda baka da shugaba, baka da hukuma, ka ɗauki makami ka je ka kashe shi ba, a'a, amma dai ka sani inda za a samu shugabanci na musulunci wajibi ne a fito a yaƙe su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da Bukhari ya ƙara rawaitowa daga Abu Sa'id al-Khudri, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su, yace daga cikin sifan su, yace za su fito ne min qibalil mashriq, shine yankin Makka. Daga nan dan Abdul Wahhab yake, Najd kenan. Daga nan manzo Allah ya ce za su fito. Annabi ya ce za ku gansu wa yaqra'una al-Qur'ana. Kun ga can annabi ya ce suna faɗan sunna, nan kuma manzo Allah ya ce wa yaqra'una al-Qur'ana, kullun zaka ji su alkitabu was sunna, mu Qur'ani zamu bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujawizu taraqiyahum, amma Qur'anin bai shige makogaran su, in sun karanta iya nan ne bai kai zuci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna fita daga cikin musulunci kamar yadda kifiya take fita a baka. To wannan hadisai guda biyu, bari ku ji ga wasu guda biyu na al-Imam Muslim da al-Imam Al-Bukhari, ku ya kuri da su zamu rufe. A ciki wannan hadisin Sayyidina Hudhaifatul Yamani ne. Karara annabi yayi bayanin komai. Hadisin Sayyidina Hudhaifatul Yamani ɗin nan shi ake kira da sahibu sirri sirri Rasulillah. Duk wani asraru sirri da manzon Allah zai yi, to Huzaifatul Yamani ake jawowa. Annabi yakan ce mai kaga wani munafiki ne, kaga shine bayan manzon Allah shine mutum na biyu da ya san dukkan munafikai. Manzon Allah ya gaya mai, annabi yana yin sirri da shi. Yace wata rana na ga mutane sai su yi ta tambayan annabi, ya alkhairin kaza, ya alkhairin kaza. Yace ni da na tashi wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an yudrikani. In mutane sun tambayi annabi alkhairi, ni kuma sai in tambayi annabi yaya sharri yake, kamun bayani. Yace saboda ina tsoron kar sharri ya zo ya riske ni. Manzo Allah wata rana sai ya ce masa addinin nan zai zo da alkhairi bayan alkhairin. Manzo Allah ya ce wa fihi dakhnun, za a samu wani lokaci da za a samu rikicewan al'amura, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me rikicewan al'amuran, in ji Huzaifa? Manzo Allah ya ce za a samu wasu mutane qaumun, wasu mutane, ku ji da kyau, yastannuna bi ghairi sunnati, za su yi ta kira sunna sunna, amma bi ghairi sunnati. Manzo Allah ya ce ba sunna ta suke nufi ba. Wa yahduna, za su yi ta kira shiriyan annabi mu za mu bi, bi ghairi hadiyi, amma ba shiriya na suke kai ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ta'rifu minhum, zaka gansu gashi suna faɗan annabi a baki, amma watun kiru halinsu kuma sai ya nuna maka yanzu wannan ne mai koyi da annabi. Mai koyi da annabi ne zai kalli dan uwansa ya ce mushriki, mai koyi da annabi ne zai kalli musulmi ya ce kafiri, mai koyi da manzon Allah ne zai kalli musulmi ya yanka shi, mai koyi da annabi ne zai kalli musulmi ya dasa masa bai bom. Ta'arifu minhum wa tunkiru, in ji manzon Allah da alaman su. Yace za su tsaya a ƙofar jahannama suna kiransu. Annabi ya ce man ajabahum, to kar ku ce ban gaya muku ba, in ji annabi. Man ajabahum, duk wanda ya amsa musu, qazafuhu fiha, sai sun jefa shi a cikin wutan jahannama. Kuma manzo Allah ya bada sifa dan ya baka sifan dan Abdul Wahhab ɗin nan, sai ya ce qaumun min jildatina, mutane ne daga cikin mu suke, jildatina yan kabilun mu ne, wa yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da irin harshen mu, irin dan Abdul Wahhab, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan yan uwa, Hadisin Bukhari shi ma na Sayyidina Huzaifa, wanda Sayyidina Ali ya tura wa Annabi da gunguman zinare. Da ya tura wa Annabi da gunguman zinare, Annabi sai ya raba ta tsakanin wasu ƙabilu. Sahabban Annabi da Qurayshawa da Ansarawa sai suka yi fushi, ya za a kawo wannan zinaren amma manzon Allah bai babu ba. Da suka yi haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku yi haƙuri, inna ma ata'allafuhum, waɗanda na ba su ɗin nan ina rarrashin su ne, sabon shiga musulunci ne. Faqala fa aqbala rajulun, Annabi na cikin magana sai ga wani mutum ya zo. To a nan ka lura, wannan sifar da za a bayar ka ji sifan waye, sifan waye, sifan waye kawai. Kai ya kamata ka yi aiki, an baka formula, kai ka fitar da sakamako. Fa aqbala rajulun, wani mutum sai ya zo, ghairul ainaini, sifarsa na farko idansa can can ciki, mushriful wajnataini, kumatinsa manya manya, nati'ul jabini, goshinsa ya fito, kafful lihiyati, ya cika gemu, mahaluqur ra'asi, ya aske kansa, mushammarul idari, ya yanke kafan bantansa. Hadisin Bukhari. Ya rage maka kai ka bi suwaye sifansu cika gemu, aske kai, yanke kafan wando. In yan dariƙa ne shiga ka guje su, in yan shi'a ne ka guje su, in yan wahabiya ne ka guje su. Shi dai an baka formula, ya aske kai, ya cika gemu, ya yanke kafan wando. Faƙala sai ya ce wa manzo Allah, ittaqillah, annabi ka ji tsoron Allah. Faƙala manzo Allah sai ya ce, man yudi illa idza asaitu, waye zai bi Allah in ni na saba wa Allah? Aya amanani Allahu ala ahli al-ardi fala ta'manuni, Allah ya amince da ni, ni ne wakilinsa a doron ƙasa, ku ba za ku yadda da ni ba. Fasalahu rajulun qatlahu, ɗaya daga cikin sabon annabi sai ya ce wa manzo Allah, bannin je in kashe shi ya Rasulullahi. Mai ruwayan ya ce asibuhu Khalid ibn al-Walid, ina ganin Khalid dan Walid ne ya ce zai je kashe mutumin. Wata ruwaya tace Sayyidina Umaru ne. Fa mana'ahu, annabi sai ya hana Khalid bin Walid, ya ce kar ka kashe shi. Falan ma walla, lokacin da mutumin nan ya juya, ya juya zai tafi, ya gama ma annabi rashin kunya, annabi sai ya zira masa ido yana tafiya. Annabi sai ya ce inna min di'idi hadha aw fi aqbi hadha qauman, ya ce a tsatsan wannan mutumin a ƙarshen duniya za a samu wasu mutane. Daga cikin sifan mutanen, inji manzo Allah, ya qara'una alqur'ana, sun iya karatun alqur'ani, amma manzo Allah ya ce la yujawizu hanajirahum, kar ku rudu, qur'anin bai shige makogaran su. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya, suna barin addini irin yanda kifiya take barin jikin bakanta, inji manzo Allah. Yace daga cikin sifan su yaqtuluna ahlal Islami, duk yanda suka ga musulmi to shi za su kashe. Sai yasa zaka lura duk wannan hidimar da ake na kashe Boko Haram, a ce sun yi kisa a kaza, sun kashe a kaza, sun kashe a kaza, me yasa ba su tafi a nan ba? Babu ga gurin da ba musulmai. Kun ga sai Maiduguri garin da akwai musulmai, sai Kano, sai Bauchi, sai Gombe, guraren da musulmai yake nan suke target su je su dasa bomb, in ji annabi. In ka lura da Middle East, ƙasashen Larabawa, ku lura da Taliban, ISIS, Daesh, kun taɓa ganin sun shiga Isra'ila sun jefa koda harsashi ɗaya? Ga Isra'ila tana ta kashe mana yan uwa Falastinawa, amma ba ka ga sun jefa harsashi ɗaya a gurin ba. Gurin da suke target, ya za a yi su shigo cikin Syria su dasa bomb, su zo Lebanon su dasa bomb, su zo Oman su dasa bomb, su zo Libya su dasa bomb. Ƴan uwansu musulmai suke kashewa. Manzo Allah ya ce yaqtuluna ahlal islam, kuma duk in ka duba su zaka gansu da cikakken gemu da dangalallen wando. Yaqtuluna ahlal islam, manzo Allah ya ce amma wa yad'una ubadal awthani, ba ruwansu da kafirai masu bautan gunki. Kafiri ma zai zo ya shige tsakanin su mawadda soyayya, wa za su kashe dan uwansu musulmi. Manzo Allah ya ce la in adraktum la aqtulannahum qatl adil, da zan gansu ido da ido a ce zan zo ƙarshen zamani, manzo Allah ya ce sai na kashe su irin kisan adawa. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta kawowa irin ruwayan sayyidina Abdullahi bin Umar. Manzo Allah ya yi wata addu'a mai ban mamaki. Wata rana suna da sauna da sahabbai, kawai sahabbai sai suka ji annabi ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa barik lana fi yamanina. Allah ka yi albarka wa ƙasan Sham, Allah ka yi albarka wa ƙasan Yaman. Ƙalu, su mutanen Larabawan suna zaune sai suka ce wa annabi wa fi najadina, annabi mu ma yi wa Najad ɗin mu addu'a. Shine za ku ga ana rubutawa sunan Muhammadu dan Abdul Wahab, sai ku ji an ce muku Muhammadu ibn Abdul Wahab an-Najadi dan Najad. To daga can yake. Sai suka roki annabi yayi wa Najad albarka. Tana nan tsakanin kafin in ka shige Madina ka je Makka, tsakanin Makka da sauran garuruwan suna nan Najad. Ita ce yanzu wannan Najad din suka mai da ita babban birnin Saudiya, suka canza mata suna Riyadh. In kana jin ana Riyadh babban birnin Saudiya, to ita ce wannan Najad din da annabi ya tsine mata. Suka ce wa fi najadina, annabi kai wa Najad din mu albarka. Qala Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, Allah kai albarka wa Yaman, kai albarka wa Sham.
Ya ƙi yayi addu'a wa Yaman. Sai suka ƙara cewa annabi wa fi najadina, annabi mu ma sa najad ɗin mu, sariyat ɗin mu. Manzo Allah sai ya ce hunaka zalazil wal fitan. Anan ne duk girgizar duniya da girgizan imani zai fito. Fitinar duniya a nan za ta fito. Duk bala'in da musulmi suke sha yau sunnan dan Abdul Wahabi ne, wannan sunnar tashi ce na masifa da ya kawo mana kashe-kashe da fama da kuncin rayuwa duka saboda mun bi su ne. Manzo Allah ya ce hunaka zalazil wal fitan. Annabi ya ce wa biha yaqulu qarnu shaytani, a nan ne kahon shaydan zai fito. To ka je ka duba ka ga menene malamai suka yi tarjaman waye karnu shaytani. In Allah da ya ka samu malamai da dama suna fassara shi da Ibn Abdul Wahhabi. Sai sa lokacin da aka yi makirci, kafiran Makka suka shirya za su kashe annabi, suka zo su Abu Sufyan da su Abu Jahl suna mitin. Shaidan da ya tashi zuwa musu a wani sura ya zo musu? Riwaya ta ce sai shaidan ya zo musu fi surati shaykhin najadi, a suran wani tsoho daga ƙasar Najadu, suka nemi suka kashe annabi. To yan uwa, wannan ba mun yi dan mu taɓa kowa ko mu taɓa aƙidan wani ko mu ci mutuncin wani ba, wallahi tallahi tahziri ne. Sai sa ku dawo da hankalinku, kowa ya riƙe tafarkin nan na bayin Allah, ya zama na tsakaninka da Allah ka gyara, tsakaninka da manzon Allah ka so annabi kaman fiye da ranka, kaman zaka mutu, ka bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ka so shi. Bayin Allah wanda aka ce waliyai ne, bayin Allah na gari, ka yi musu kyakkyawan fata. Tsakaninka da sauran ƴan uwanka musulmai ku zauna lafiya. Kar ku yadda da wannan saɓanin da za a dinga kawo muku. Kai da musulmi ɗan uwanka kana kallonsa, in ya shige kana hango sharayin jijiyoyin wuyarsa, kana ganin kamar zaka tsinka su. Ka zauna da ɗan uwanka musulmi lafiya. In akwai abin da yake yi baka gane ba, ka yi masa nasiha, ka yi masa nasiha. In akwai abin da yake yi baka yadda da shi ban, kai nasiha bai daina ba, kai ka sauke haƙƙinka, ka bar wa Allah. Amma kar ya zamana ka ɗauki makami akan ɗan uwanka musulmi. Kar ka kafirta ɗan uwanka musulmi, kar ka mushirkatar da ɗan uwanka musulmi, kar ka zagi ɗan uwanka musulmi. Ko da aƙidar ku ta bambanta, ka zauna da ɗan uwanka musulmi lafiya. Ka ce kai baka aƙidan kaza, kamar ni yanzu ba Tijjani ne, zan faɗa zan ce ni ba ɗan Shi'a ba ne, bana aƙidan Shi'a, amma ina musu nasiha, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza. Duk gurin da ya dace musu nasiha zan musu. Shi ma ɗan Shi'a zai ce shi ba Tijjani ba ne, in ta kama ya mun nasiha zai mun. Haka hatta ƴan izalan, in ka zauna da su kar ka zalunce su, kar ka kafirta su, kar ka ha'ince su, ka yi musu nasiha su gyara kaza su bar kaza. Ka so ƴan uwanka musulmi. Manzo Allah yana cewa al muslimu, cikakken musulmi, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harcensa, suka kuɓuta da sharrin hannunsa, sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu ji tausayin junanmu. Manzo Allah ya ce al-muminu lil mumini, mumini a wajen dan uwansa mumini kalbuniyani, kaman gini ne, ya shubbu ba'dahu ba'dan, sashin sa yana karfafan sashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka muke, mu zamanto mun so juna, mun kaunaci juna, mun taya wa juna fatan alkhairi, abin da ba mu gane ba mu yi wa juna nasiha akai ta yanda ya dace. Amma dai wannan saƙon manzon Allah ne ya faɗa, mu ba namu ba ne, ba na iyayenmu ba ne, ba na shehunanmu ba ne, iya namu iyarwa mun iyar. Allah ya shaida mun isar. Allah ka zamanto shaida akan mun isar da wannan saƙon. Wanda ya je ya yadda da annabi ya bi shi, wanda ya je yana ganin zai saba wa annabi ya kauce wa annabi. Amma mu dai ba ruwanmu, saƙon manzon Allah ne mun isar. Ba maganar Shehu Tijjani, ba maganar Shehu Ibrahim, ba maganar kowa, saƙon annabi Muhammadu ne. Allah ka shaida mun isar. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum.
Wallahi Malam Anas ya fi ka san annabi. Wannan saƙo ne zuwa ga Malam Anas game da abin da na ga yana faɗa akan abokina Malam Hafiz Abdallah. Malam Hafiz Abdallah, wallahi Malam Anas ya fi ka san annabi ko ka yadda ko baka yadda, amma bari mu bar abin da shi Malam Hafiz Abdallah yake faɗa akan Malam Triumph.
Wannan Lawan Triumph da kake gani, na rantsa da zatin Allah ko mu ko shi aka wannan ƙarfi. Ban so in wannan maganar cikin jama'a ba. Saboda ƙarshe jama'a kowa matsoraci ne kawai. Masu yaban manzon Allah sun zama Allah ya su la yabni min ju'i. In ba za a liƙa ma kuɗi ba, za ka ba gida annabi kariya ba. Wannan.
To shi Malam Hafiz Abdallah wallahi masoyin annabi ne da gaske. Wallahi al'azim, na rantsi da girman Allah, duk cikin malaman ku ni ban ga wanda yake son annabi daga bakin shi a cikin zuciyar shi kamar Malam Hafiz Abdallah ba. Kuma kowa biya matsorata ne, matsala da ku farkura ne, ga tsoro gaban tsoro. A lokacin da Lawal Triumph ya zo yi wannan sake faɗan irin maganganun da Malam Abdul Jabbar ya yi fa kenan, aka je aka kama shi aka kulle shi. Saboda tsabagen ku matsorata ne, da kuma ku in dai abu ne wanda yake kuma ɗan uwanku kariya kun iya, kuka tashi kuka je dan an kai shi ƙara.
Kuka tashi kuka je kuka sama shugaban 'yan sanda da me da sauransu, kuka yi bakin wanda in dai naku ne ya aikata abu ko da mara kyau ne, sai ku mara mai baya ko da mara kyau ne. Ranar Juma'a kuka zo kuka cika gaban masallacin shi, har kai Malam Anas kana cewa a fito da shiri ta yadda in an zo za ku tada tarzoma. To mu ba ya tada tarzoma ba ne, shi Allah duk wanda ya yaƙi da manzon Allah, Allah shine zai fito ya yaƙe shi. To lallai Malam Hafiz Abdallah bayan yayi wannan magana, na ka fito da wani bidiyo gashi. Malam Anas ka yi bayani akan Malam ainihin Hafiz Abdallah. Bari in sa bidiyon ku ji.
Mawaƙi ne.
Eh, shi ne dama abin da nake son tambaya, Hafiz Abdallah ko?
Hafiz Abdallah sunansa. Na yi mamaki da na gan shi.
Mm.
Har da sha'in da suka fito suna maganar wai su ba za su yarda da maganar kwarkwata ba. Masussuka ne fa ya faɗe ta magana.
Mm.
Sanda masussuka ya faɗa ba su ce komai ba, ta Malam Lawan da ya maimaita ta masussukan ya hakaito ta zai mata raddi, ita ce mai matsala a gurin su.
Mm. To shi yana da wani rabo ne dama a ilimi?
Wannan Hafiz Abdallah yana bakin kansa ne da waƙa.
Mm.
Amma ni yanzu ka ce da ni in nuna ɗaya daga cikin maƙiya manzon Allah da na sani, shi zan nuna a gaba.
Allah.
Malam shi ya ci tuta.
Mm.
Ya faɗi kalmar da tun daga kansa har zuwa yau ban ƙara jin wani da ya faɗa manzon Allah irin ta ba.
Gaskiya. Mm, gaskiya, gaskiya, ai ba za ta maimaitu ba.
Ya ce yanzun nan ya ce manzon Allah ya ce da ni kan na ƙara maulidi, ya ce wallahi sai ya yi.
Sai ya yi ƙwarai.
Annabi ya ce kan ne kaza, ya ce wallahi sai ya yi.
To alhamdulillahi. Da farko Malam Anas, yadda kai magana akan Malam Hafiz kace wai na farko dai mawaki ne. Na rantse da girman Allah kakaf matasan Kano ɗin in izala Malam Hafiz ya fi ku ilimin addini. Ko yanzu aka ce kai larabci da Malam Hafiz, wallahi ya fi ka iya larabci. Malam Hafiz ya fi wa yake da suna Lawal Triumph iya larabci. Kakaf Malam Hafiz ya fi malaman ku ilimi, wallahi wallahi. Ai waƙar kake gani jahili baya waƙa, ni ma mawaki ne. Yadda kaga Malam Hafiz mawaki ne, ni ma mawaki ne ban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Mawaki ne, ina waƙa, sai dai Allah bai sa muryata ta fita a hanyar waƙa a nan aka sanni ba. Allah ya sa muryata ta fita a harkan wa'azi a nan Allah ya sani. Kuma waƙa da kake gani wallahi jahili baya waƙa. Jahili baya waƙa, wanda bai da kwanya baya waƙa. Kuma wallahi na rantse da girman Allah, wannan alqur'ani ne. Na rantse da girman Allah, na rantse da ayoyin da suka ci alqur'anin nan. Idan Hafiz Abdallah bai fika ilimi ba, Allah ya sa Qur'anin nan ya ci ni. Duka ilimin addini ya fika. Ka je ka zauna da shi ka gani. Duk wani abu da ka sani na ilimin alqur'ani, wallahi ilimin addini Malam Hafiz ya fika. Ba ma fika ba, wallahi ya fi malamanka. Ilimi da sunan ilimi kowane fanni, wallahi tallahi abokina Malam Hafiz Abdallah ya fika. Abokina ne, amini na ne, duk sanda zai shigo garin Kaduna sai ya kira ni, ya sanar da ni zai shigo, zai je wani abu da ya shafi harkan annabi. Abokina ne Malam Hafiz Abdallah. Kuma ni a tafiya ta duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya masoyin annabi ko mun kankantan shi, wallahi ba zan ga wani ba wahabi yana faɗin mummunan magana akan shi in ƙyale ba. Ba zai yiwuwa ba. Saboda haka Malam Anas, zancen da kace mawaki, mawaka ba abin wulaƙanta ba ne. Ko a zamanin Annabi Muhammad mawaka suna da tasiri. Annabi na da mawaka, akwai Ka'ab bin Malikin, akwai Abdullahi ibn Rawaha, wa fina Rasulullahi mai waƙan nan akan Bahar Tawil, wa fina Rasulullahi yatlu kitabahu idan shakka ma'arufun min al-fajr sabi'u a ranar huda ba'd al-amafa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi jambuhu an firashihi idza istaqalat bil mushrikin al-madaji. Kaje ka duba Sahih Bukhari, shi ya kawo wannan waƙa ce ta Abdullahi ibn Rawaha. Eh, sannan akwai Hassan bin Sabit, mawaƙin manzon Allah ne. Aqumu wal qiyamu ilayka faradun wa tarkul faradi ma huwa yastahilu. Ayimkin mallahu aqalun wa famun yara hadal jamala wa la yaqum. Wannan waƙa ne na ainihin Hassan bin Sabit. Sannan mai adabal mai wannan mai yake da suna littafin nan ya kawo ɗayan waƙan nan, duk da wani an ce baitin Hassani ne, wasu sun ce baitin na Aisha ne. Shine a hasana min kalam tarakat aini wa ajmala min kalam talid nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin wa ka'annaka kulikta kama tasha'u. Wasu sun ce baitin na Aisha ne, wasu sun ce baitin Hassani ne. To in baitin Hassani ne, sa Hassanu gashi mawaƙin Annabi ne. Sannan na Aisha, in na Aisha ne, na Aisha matar Annabi, mawaƙiyar Annabi ce. Saboda haka waƙa tana da tasiri a addini. Abu Ɗalibin baban Aliyu shi ma mawaƙi ne, mawaƙin Annabi Muhammadu ne. Wallahi lam yasulu ilayka bi jami'in hatta ugayyiba fit turabi dafina. Walaqad alimtu bi anna dinan Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Saboda haka waƙa jahili baya yin ta wallahi. Wallahi duk wanda ga mawaki ne wallahi kai ko da ƴan nanaye nan da kake gani wallahi ba jahili a cikin sa ba zai iya waƙa ba. To saboda haka zancen maganin ilimi da kake mawaki ne fa, Malam Hafiz Abdullahi fi ka ilimi. Nesa ma ba kusa ba. Na farko kenan. Ya fi ka ilimi nesa ma ba kusa.
Da Malam Hafiz Abdullah ya ce yau yadda muke maulidi ta hanyar girmama manzon Allah, yau inda annabi zai zo ya ce mu daina, ba za mu daina ba. Wannan ba fa wulakantar da martaban annabi ba ne. Kai ne jahili, ba kwa karatu, babu fiqhu, babu hadisi, babu sanin maganganun malamai. Akwai abin da malamai suke cewa al-hurmatu aula min da'a. Ganin girman mutum ya fi masa biyayya dan manafinci. Yanzu misali, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasu, aka rubuta wasiƙa za a kai wa ɗaya daga cikin sarakuna, ya sa rubuta min Muhammadin Rasulullah ila wani ila wani ila wani. Da aka kai sarkin, sarki ya ce wallahi ba zai yadda ya karanta ba sai an goge Muhammadin Rasulullah, an sa min Muhammad bin Abdullah. A wannan lokaci Imamu Ali na wurin, annabi ya ce mai goge Muhammadin Rasulullah. Imamu Ali ya ce wallahi ba zan goge ba. To irin wannan ne shi Malam Hafiz Abdullah yake nufi. Ka ganin alhurmatu aula min da'a, cewa yayin da ba zai goge sunan annabi Muhammadu ba Rasulullahi ba, wannan aula min da'ati, ganin girman annabi ya bi a lokacin ya ma annabi biyayya ya sa hannun shi ya goge Muhammadin Rasulullah. Ƙarshe annabi wallahi da kanshi ya sa hannu ya goge wannan wurin. Shi ake ce ma alhurmatu aula min da'a. Abinda Malam Hafiz Abdullah yake nufi cewa yadda ake girmama annabi Muhammad ta hanyar maulidi, inda annabi zai zo ce a daina, za mu ce ya Rasulullahi wallahi ganin girman ka da girmama ka da kaddara ka da wannan taron da muke ba za mu daina ba saboda ka cancanci a yi maka haka. Ita ce fa maganan kawai, magana ce ta ilimi, amma jahilai sun ɗauke ta magana ce mummuna. Da saboda haka abin da nake so da kai Malam Anas ka sani, shi Malam Hafiz ɗin da kake gani yanzu in ya ce zai ɗauki layin wa'azi da layin faɗakarwa, wallahi ba sa'an ka ba ne, wallahi ba ma sa'an Lawal Triumph ba ne, wallahi billahi allazi alfarma yayi ma ya kama sunan Lawal Triumph, amma ba tsarar Lawal Triumph ba ne. A duniya na farko dai kaga dai ya fi Lawal, ya girma Lawal Triumph na farko ke, na biyu ya riga Lawal Triumph karatun addini, na uku ya fi Lawal Triumph shahara a duniya. An fi sanin Malam Hafiz Abdallah da Lawal Triumph. Mallam Malam Lawal Triumph yaushe ya fito? Shekara 20 baya duk duniyar musulunci ta san Malam Hafiz Abdallah. To idan har Malam Hafiz Abdallah ya kama sunan Lawal Triumph, wallahi ya ma Lawal Triumph alfarma ne ma wanda bai san shi ba ya san shi. Inda Malam Hafiz Abdallah zai zo duk jama'a wurin sun san shi. Idan Malam Triumph ya zo wallahi sai dai a Kano. Yanzu ya shigo Kaduna ba wai ni yanzu na gan shi idan ba gane shi zan yi ba, saboda ba san shi ba yaushe kwata kwata ya fito Lawal Triumph. To saboda haka zancen cewa baka taba ganin mutumin da ya rena manzon Allah wai ce wai in annabi ya hana, abin da ake nufi alhurmatu aula min da'a. Wannan ka'ida ce ta malamai, kamar yadda na kawo maka asari yanzu, na kawo maka hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ma Imam Ali share Muhammadin Rasulullah. Imam Ali ya ce wallahi Rasulullah ba zan iya ba, kuma ni ba zan iya sharewa ba. Kuma a ƙarshe din Sayyidina Ali bai share ba, sai dai annabi ya share da hannunsa. Shine alhurmatu aula min da'a. Saboda haka Malam Hafiz Abdullah cikakken masoyin annabi ne. Wallahi ana ambatan annabi hakku ka'ida ne shike yi. Kuma wallahi in kana so ga cikakken masoyin annabi wanda komai kace mai dan annabi Muhammadu yanzu zai yi maka, ko yayi niyya ko bai niyya ban ka samu Malam Hafiz Abdullah wallahi an gama. Da akwai irin Malam Hafiz Abdullah cikin kuma ai da kun rabauta Wahabiyawa, da kun rabauta. Kuma abin da ya faɗa ai gaskiya ne, soyayyar annabi ne. Matukar baya ƙaunar annabi babu yadda za ya ce wallahi al'azimu abin da Lawal Triumph yayi wallahi tallahi su ba za su bari ba. Amma saboda matsorata ne duk kuma hankalinku ya tashi. An tattara masallatai, an tattara wuri kaza, an tattara wuri kaza. Da saboda haka malam ana zancen maganar ka ce Malam Hafiz Abdullah makiyin manzo Allah ne, wallahi ƙarya ne. Masoyin annabi Muhammad ne. Wannan takaitaccen sako ne, ba tsawaitawa zan yi ba akan ɗan gajeren bidiyo da na gani su malam Anas suna magana akai. Na yi kuma da in wadda hama al'umma kar ku je suna farfaganda da irin wa'annan duk.